To sannan ku da ƙoƙari abokanan tiri-tiri, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Asma'u Sadiq, Asma'u Kano ke tare da ku a daidai wannan lokaci a inda muke tare da wannan bakuwar tamu. A shirin da ya gabata mun ji, wato mun ji inda kika ce daga wannan lokaci da kuka fito babu wani abu da aka ƙara ɗaukar nauyi a gidanku, ba abin da ake miki. To me ya ci gaba da faruwa a wannan lokaci?
Abin da ya ci gaba da faruwa shine gaskiya a lokacin na shiga cikin tashin hankali. Saboda a lokacin sai na samu wani ya fito daga Bauchi, irin aiki ya kawo shi nan inda muke unguwan tamu, sai ya gani ya ce shi yana so, shi ma a lokacin gaskiya ya fito akan aure zai aure ni.
To.
Ni kuma gaskiya tsakani da Allah bana son shi.
To.
Ga wanda nake so. To shi kuma baban nawa ya ce alam, ya ce sam shi bai yadda ba. Zai ga ta inda zan ban aure shi. Ko ta ina dai inda na shiga magana kenan, wace ba za ki fita hanyar wane ba. Dole ne duba irin abin da matsalolin da kike shiga ciki, ki kafe ki ce ke sai kin aure shi. Sai in ce musu to na ji, amma wallahi tallahi kawai duk wanda ya gaya min.
Kin ji dai kawai amma ba ki amfani.
Duk wanda ya gaya min akan ce kar in yadda in ce kar in yi kaza in yi kaza, sai ina ganin wannan da baƙi.
To amma kin gaya mana kin ci an ce duk inda aka gan ku a rinka dukan ku. Me an taba dukan naku?
Wallahi an taɓa ta rana dai a hanya ni ɗin, don saboda ya irin zuwa kwata-kwata ma. To tun da na ji wannan labarin da na samu na gaya ma wannan abokin nashi mai shagon, na ce don Allah ko zai zo gashi gashi abin da na je ce shi ƙwarai kuwa shi ma haka ya ji. Sai na ce don Allah ko zai zo don Allah ka gaya mishi, amma duk yanda aka yi ƙarfe 7 ko zuwa 8 haka ya irin zagayowa ta bayan katanganmu, to ta bayan katanganmu nan ba shi da wani tsayi haka. To san zo ta gurin in tsaya na dinga safa da marwa kenan.
Har sai ya zo.
Yi har sai ya zo. In muka ga juna a gurin shikenan sai mu yi maganan da za mu yi.
Ta katanga?
Ta katanga za mu tsaya mu yi magana.
Baya durowa?
Baya durowa, yana Yana ta waje, ina ta abu ne.
Ke ma kya dira? Dukkan ku ya haka duk kuna ganin juna kenan.
Muna ganin juna.
To wannan wace irin katanga ce? Eh.
Wallahi katangan ce ba tsayi.
To ai
Katangan dai gashi na baya katanga.
Wannan shine zance ta katanga. Katangar ƙauna, katanga.
Wallahi katangan dai ba tsayi. Ina daga ciki shi yana daga waje.
Haka ake jefa kalaman.
Eh, za mu jefa, ina yi ina waiwaya.
To.
Ko da wanda zai zo ya gani. Wallahi haka dai za mu yi magana.
Na'am.
Wallahi can wata rana ke ana irin biki a unguwanmu nan, irin ana dijan nan har dare haka, irin ana dijan nan, sai kuwa irin ya zo katangan namu.
To.
Sai na zaga sai na fita. Wallahi tallahi da na fita sai na je na same shi, sai na ce wani ka gani yanzu kwata-kwata yanzu gidanmu yanzu gabaki ɗaya ba daman in ini a gida, ba dama, babana kawai gashi nan ne dai, da kuma mahaifiyata duk wannan abin da yake faruwa Ba ta cewa kuma damanta yake yi.
Ba ta cewa komai. Haƙuri dai take ta yi.
Haƙuri take yi. Na ce mishi yanzu wane yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa, yanzu kai ya ake ciki? Ya ce insha Allah komai zai yi daidai. Ya je zai samu wani abokin shi, sai suka fara, ai ya fara bin shi, abokin nasa ya ja shi dai, ya fara bin shi irin yana bin shi wurin aiki haka, yana dan buga-buga haka, ya dan samu, ya dan samu haka sai ya kawo ya ce min gashi ko da dan wani abin da zan yi.
Ana baki abinci amma a gida?
Ana bani.
Mun ji kin ce ai an daina miki wasu abubuwa, mun ta hada
Duk irin da biyan buƙata dai irin haka, kin san dole iyaye dai akwai abin da dai za su yi, za su maka.
za su yi na yau da kullum.
To kwata-kwata babu wannan.
Na'am.
Wallahi kawai dai ina dai rayuwa na ne dai, kuma shi kuma wancan da ya fito yake so na bi na yake yi. Kuma duk wannan abin da ake so ake shi wancan din da yake yana da dan wadata, duk ana so dai duk dai in aure shi.
Ki auki haƙura da wancan.
In haƙura da wannan ɗin, aure shi ɗin ne.
To ke me yasa kika ce ke kin fi son wancan?
Ni kawai dai rayuwa, kawai dai hankali na dai ya shi ɗin.
Ya fi kwanciya da wancan ɗin na farko.
Wallahi in gaya miki, in takaita miki, har gani ake kamar irin mun yi wannan abin nan na jinin nan.
Wane ne abin nan na jini?
Wai irin kamar mun sha jinin juna.
Eh, wanda ake fasa hannu?
Eh, ake fasa hannu.
Na
ce ni ba abin da muka yi wallahi.
Saboda so?
Wallahi ba.
Al'adar garin ku ce ana irin wannan kenan. Shi sa ake tunanin kun yi kuma.
Eh, sai ake tunanin kamar mun yi, kuma wallahi ba mu yi ba.
Na'am.
Wallahi tallahi ba wannan ba mu yi ba. In gaya miki ranar da ake wannan bikin anguwanmu na, in gaya miki ashe babanmu yana dawowa daga masallaci, in gaya miki kawai da na juya wanda zan yi, wallahi tallahi kin ga taɓan shi gashi nan a ƙafa na.
Eh, wannan shine taba.
Eh, wallahi tallahi sai na faɗi a cikin kwata.
Me ya zuba miki?
Gudu nake yi, gudu, ba na so ya zai ganni ne da shi.
Wato ganin sa ne yasa kika ruga da gudu, shine kika faɗa kika ji wannan ciwo.
Wallahi na faɗi, wallahi ban san na ji ciwo ba.
To.
Na shiga gida, in gaya miki mahaifiyata har tsoro ya kama ta, me ne, me ya faru? Na ce mata faɗuwa ne. Ashe in gaya miki already ya riga ya ganni. Wallahi shi kuma zo ki ga gudu.
Shi ma.
Ya yi nashi hanya, ni ne nawa. Wallahi in gaya miki ranar, in gaya miki ina zaune ina fama da ciwo, na ji ciwo sun lokacin da zo na hankara na ga ciwo a kafantawa, na ga ciwo a kafa na, jini na zuba. In gaya miki babana ya zo ya same ni, wato ke kin ce ke ba za ki haƙuri da wannan yaron ba, kin ce ba za ki yi kaza kaza da shi ba. Wallahi ranar gaya miki ban kwana a ɗaki ba.
To.
A waje na kwana.
Waje.
Na sanyi tsakiyar gidanmu. In gaya miki idan na ji an buɗe ƙofa wuf, zan tashi in shiga bayan gida in jan in ɓoye. Idan na ji zare kamar motsin shi zai buɗe ƙofa ya fuɗo, sai in tafi bayan gida in jan zo ne. Haka na dinga wannan bikin.
Har sai da
Wallahi haka na dinga wannan bikin, ƙafana ya kumbura. In gaya miki washe garin shi sai ya turo wannan abokin shi mai shagon nan, yana irin shigowa gidan mu hakan nan. Da ya zo ya zai ga yanayin da ƙafana yake, ya ce kai wance me ya miki a ƙafa? Na ce wallahi kaga faɗuwa ne na yi. Faɗuwa kika yi? Wani ya sani kuwa garin yaya? Sai na ce masa wallahi kaga dai gashi nan dai faɗuwa na yi. Ya ce min kai, ya ringa min sannu, ya ce to yanzu me kika sa? Na ce ban sa komai ba, amma dai na dai danne da ruwan zafi. Sai ya ce min to yanzu nan ba wani magani da kika sa? Na ce a'a. Sai ya ce to Allah ya sauwaƙe. Na ce amin. Sai fitansa daga gidanmu sai ya tafi, sai ya je gaya ma wannan, ya kira shi ya gaya mai. Kaji ka eh, shi saurayin nawa sai fa ya mai bayani, ya ce ai muna tare da ita ne a ƙofar gidan nasu, ganin ya mai dai irin kaman bayani.
Saurayin Ya gaya masa duk dai abin da ya faru.
Eh, ya gaya masa gashi gashi abin da ya faru, abin da ya kawo hakan. Shine wannan aboki sai ya ce to yanzu sai ka je ka nema mata magani ka kai mata, don gaskiya ta ji rauni sosai. Shine ya ce to shi yanzu bari ya je siyo min magani. Ya je siyo min magani ya kawo min. Na zo na sha, na sha, aka bani na sha da kuma na abin nan dai duk na shasha. In gaya miki duk da hakan gaya miki ban daddara ba. Washe gari magariba da magariba.
Da wannan ciwo?
Da wannan ciwon washe gari in gaya miki sai gashi na leƙo irin kamar na zo ƙofar gida kaɗan leƙa ƙofar gidan na Ba ni da waya, in ya siya min waya karɓewa ma.
Ba waya lokacin, ba kwa waya? An sissiya kenan ya karɓa.
Yana siya min gaskiya lokacin yana bani waya, in yan bani ne sai babana in ya hankara dai da waya.
Kawai sai dai lokacin kuke kintata.
Eh, sai ya karɓi waya hannuna, Ya farfasa min waya, karɓi wayan a hannuna.
Kuke zuwa gurin.
To sai ya daina siya min waya, sai ya ci gaba kamar yadda kika san kamar masu abin nan. Sai mu haɗu, sai in gaya Lokaci yayi dai, na san dai lokacin da za mu haɗu wannan dole ne sai na fito mun ga juna.
In lokaci yayi dai.
To shikenan a ranar washe garin ranar da na ji raunin nan, na kuma na fito waje ka haɗu da shi a wannan shagon nan na abokin nashi.
Ba wannan bana ba katanga ba ce kenan.
Eh.
Fitowa kika yi ma gaba ɗaya.
Fitowa na yi gaba ɗaya na gan shi.
To.
Sai kuwa sai na leƙo, ina leƙowa kuwa sai na ga babanmu.
A ina?
Yana dawowa, ya je unguwa yana dawowa.
A nan ma?
A ƙofar gidan namu da na leƙa shi, shi ma ya riga hango shi a shagon wannan abokin nashi. Sai ya je same shi ya ce, wato kai wato a kai ne a shagon naka shine ake wannan mutum ko? To in Allah ya yarda daga yau ka daina shigo min gida. Na gaya maka.
Wannan shi abokinsa da yake samu ya dan shigo ya san halin da kuke ciki.
Eh, daga yau ka daina shigo min gida. Ya mai ai shi saurayin nawa da zarar idan ya ga babana kawai gudun shi yake yi. Sai ya jama mai ya gaya wa mai shagon daga yau kar ya ƙara shiga mai gida.
To.
Sai ya ce to ya ji. Sai ya gaya masa ya ce wa abokin nasa, to kai kaga wannan abin fa gaskiya kai ma duk wannan abin da yake faruwa gaskiya kai ma ka haƙura, ita ma ta haƙura. Ya ce shi ai tunda wannan an riga an kai wannan matsayin shi wallahi shi ba zai haƙura ba. Ni kuma a masa yana gama gaya masa sai gani na fito. Na leƙo bayan tafiyan baban nawa, sai na leƙo sai na ga ya fito, sai na fito sai na zo na same shi sai na ce wane dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Ya ce shi haƙurin da zai yi kenan, shi tunda abin yana sai kawo matsala, ana ganin shi da mutunci akan wannan abin yana sai kawo matsala, to shi fa gaskiya zai gaya ma abokin nashi tunda abin ya gagara mu nema wurin da za mu ringa haɗuwa. Sai na ce to shi kenan. Na kamo hanya na shiga gida. Da na shiga gida da daddare, ashe babana da ya tashi sai ya je gaya ma yayana wanda muke 'ya'yan maza, babban yayanmu, ya je gaya mai ya ce mai wai ai gashi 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 abin da yake faruwa. Shine yayan nawa da shi da babana da yayan nawa da ni, bayan sallan magariba sai babana ya kira ni, na zo na tsuguna a gaban shi. Ya ce min to tun da abin ya gagara ni in kama hanya mu je mu tafi gidan su wani.
To.
Sai na ce ni shiru, abin sai ya ɗaure min kai. Shi yana yi ba yayan nawa yana yi, shi yana yi yayan nawa yana yi. Kawai sai sa ni a gaba muka ringa tafiya, in ni nan in ni nan si nan in ni nan haka na rasa.
Wai sai kun je can gidan kenan?
Eh, can gidan nasu, gidan yar uwar tashi, gidan baban nasa.
Amma lokacin da ake ta wannan badakalar, su wancan ƴan uwan ƴan iyayensa sun san baban ki yana nan abu?
Sun sani, sun sani.
Su ba su ce komai ba a lokacin?
Sun sani, to me za su ce? Ba abin da za su ashe duk lokacin da ta tara ne tukunna.
Ita ma.
Ita ma.
To.
Shi kenan muka kama hanya muna tafiya, muka kai dab da ƙofar gidan sai muka ga matan babansa ta fito daga unguwa, ta irin sauka a mashin ɗin nan. Sai suka gaisa. Wallahi suna cikin gaisawan nan sai yana cikin irin maye masa da magana akan ɗanki ne, na ce mishi ya fita daga harkan yarinya na, ya ce shi ba zai fita ba, duk yanda zai ba zai bayar ba.
Ita kishiyar maman yake gaya?
Eh, yake gaya mata. Wallahi suna Eh, suna cikin haka.
Ba ma maman ba.
Wallahi sai kawai ya neme ni ya rasa.
Kika zille?
Sai na zille. Tafiyan nan sai na dawo gida. Na dawo gida sai na je na shiga cikin ɗakin kwanciyarmu, na shiga cikin sauran yaran da muke kwanciya da ni da su a ɗaki. Sai na ɗauki bargo sai na rufe jikina. Kawai ba daga nan suna daga can kawai juyawa nan juyawa can ba su ganna ba. Sai suka sallama juna da matan baban nasa. Ya dawo gida zai sa ya zo yana
Ba a kai ga ita babarsa ba ma.
Eh, ya dawo gida yana wace bata dawo gidan nan ba, kaza kaza da faɗa dai. Ya zo yana faɗa, kawai buɗe labulen da zai ya ga mutane a kwakwance, ya dai san dai ina ciki. Wallahi ina cikin kwanciya kawai sai na ji an zabga min bulala.
A cikin bargon?
Eh.
To.
Na lulluɓe, yana lulluɓe a bargo kawai sai na ji an zabga min bulala.
Dama da daddare ne.
Da daddare ne. Wallahi sai na tashi wuraf na zauna. Duk sauran da muke kwance da su duk suka tattashi, duk sun zazzauna, sun tashi suna zazzaune. Su ma abin ya daure musu kai. Duka ranan wallahi ya ce ba zan kwana a gidan ba, ki fita. Inda kin ce ke ba za ki ji ba to ki fita ki bar man gidana, ki fita. Wallahi gaya miki fitan da nai sai na je na makale a bayan gidanmu. Da na je na makale, da ya gama faɗace faɗan shi dai sai shi yayan nawa ya zai wuce ya tafi gida, ya tafi inda zai je. Ina kallon sa ina makale, ina kallon sa can kuwa sai na fito. Fito wanda na yi sai da na saci idon shi ya shiga ɗaki wurf sai na shiga.
Da na shiga sai na shiga ban ɗaki. Na shiga ban ɗaki, na je na makale, na ɓoye a gurin. Da na ga ya rufe ƙofarsa, sai na abin da na shiga ɗaki, na je na kwanta. Da na shiga ɗaki na je na kwanta, gab da asuba dai je masallaci.
To.
Shi kenan sai ya sake leko ɗakin namu ko zai gani. Ya ganni a gurin, wallahi da asuban nan. Gaya miki, yayi kunciko ni daga cikin ɗakin nan. Ya nemo ina wani irin roba hakan da ake ɗaura mashin hannun shi kamar ƙugiya. Wallahi ya ɗauki roban nan, gaya miki, ai masallacin da bai je ranar bai, ya ɗaure ni.
A jiki?
Eh, ya ɗaure min hannu da ƙafa. Da ya dinga duka na, ya dinga duka na, ya dinga duka na, duka ko ta ina, in gaya miki. Ranar, in gaya miki, ini na yi ban iya fita daga ɗakin ma in zo waje ban iya.
Duk maman kuma duk tana nan tana kallon wannan abu?
Tana nan, in ta yi yunkuri za ta yi magana sai ce ai dama ita ce waye waye kaza kaza. To wani lokacin sai ya ce kar a bani abinci, a ƙyale ni in je nemo inda zan ci abinci. To wallahi a hakan sun san sa'anin mahaifiya ba ta iya daurewa. To wallahi sai ya fita, sai ta ba kanne na su ce gashi su kai min, sai su kawo min in ci abincin nan. In gaya miki, duk da haka abu bai ci ba, abin da ya canzu.
To.
Tafiya muke a haka dai, ni dai ina kafe. Wallahi tallahi in gaya miki, rana ɗaya, in gaya miki, muna zaune da ni da shi. To akwai bayan gidanmu haka ta baya, to akwai wani dakali haka. Sai muka ɗan gurin da ɗan irin hasken mota da yana ɗan wucewa, mutane ana ɗan zirga-zirga, tunda akwai masu siya da saidawa a gurin. Sai muka nemi gu na zauna. Na irin fitowa waje hakan nan, babu mu ta aike ni in je siyo mata magani. Sai kuwa sai ashe yana ne yana patrol a unguwarmu, yana neman yadda zai yi ya gani.
To.
Sai kuwa na je siyan magani kenan, da ban dawo ba.
Sai kika haɗu da shi?
Eh, sai muka bige da hira. Muka bige da hira, muna kan hira da ni da shi. Sai aka ce to ƙanina ya bi bayana ya je gani.
To, baban ne ya turo shi ko?
Ya je bi bayana ya duba ko dai mutane ne suka yi yawo a shagon.
To.
Wallahi tallahi ga miki, sai ga ƙanina ya hango mun, gaya miki, sai ya koma da baya, sai ya ce ma babana wai ai shi ya gani da wani kaza.
To.
Muna tsaye da ni da shi. In gaya miki, da ya gaya miki tun daga cikin gida ya ɗebo ruwa.
Ruwa?
Ruwa, in gaya miki.
Ya ce ranar yayyafi za a yi kenan.
Ya ɗebo ruwan, gaya miki, zai sheka.
Ya zuba muku ke da shi?
Wallahi shi zuba mana a jiki. Wallahi ya zuba mana ruwan a jiki. In gaya miki, kin ga gudu, wallahi kaɗan ranar da mashin ya buge.
To.
Wallahi da mashin Wallahi tallahi ni na yi ta kaina, shi ma yi ta kan shi.
Ke da shi duk kuka sa gudu? To fa.
Ranan wallahi kaɗan da mashin ya bige ni. Garin juya da sai juya da dai kawai ashe mashin na tahowa. Sai mashin ɗin ya kama faɗa. Ke ba kya gani ne? Waye waye kaza kaza, ni dai na riga na yi gaba. In gaya miki.
To kowa nasa gurin yayi ko kuma duk hanya ɗaya kuka bi?
Kowa nasa gudun yayi. Shi yayi nashi ɓangaren, ni na yi nawa ɓangaren. In gaya miki, jikina rawa yake yi, ga kaya ya jikina a jike yake sharaf, rawan ɗari ne.
Da safe ne ko da rana ko da daddare?
Da yamma dai bayan sallan magariba.
Da dare kenan
Eh, da daddare dai ta shiga dai. Tunda dai mahaifiyarmu ce ta aike ni siyan magani. Ni kuma da ta aike ni siyan magani, da na siya magani sai na ba wata yarinya makociyarmu, na ce gashi ta kai, ashe bata kai ba.
To.
Ita ma sai ta tsaya zance.
A'a.
Ta kai magani ba.
Zancen zance kenan akai.
Eh.
To dama kun yi za ku haɗu da shi ne ko kuma dai ko Allah ne?
Wallahi Allah ne kawai ya kawo shi muka haɗu da ni da shi. Ashe ya zo. Ba na gaya miki na ce miki ya zo shi ma yana neman yadda zai ya ganni ba?
Eh.
Yawwa. To lokacin shine kuwa Allah ya sa kuwa muka haɗu da ni da shi muka ga juna.
To ya aka yi bayan zuba ruwan nan?
Bayan zuba
Kowa ya watse gida ke koma ke?
Ina na iya shiga gida, ina tsoron me zai biyo baya. To wallahi in ga miki ranan kawai ashe ya ja ya ɗauko abin nan vigilante.
To.
Wallahi sai ga su da suka ta jikakken kayan muka je vigilantin, sai suka fara man tambaya. Ke wato an ce miki kaza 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 kaza, kin ce ke ba za ki bari ba, dubai irin wannan abubuwan da ake duk muna sane, Ba ma sani ba, muna sani. Shi kuma aka je gidansu neman shi shi ma.
To.
Ashe shi ma daga gida bai je gida ba. Gidan abokin shi ya nufa ya je canza kayan jikin shi. Shine in gaya miki dai a gurin dai na kwana ɗaya.
Nan gurin vigilante.
Eh, da jikakken kaya a jikina.
Tafa.
Haka na kwana a gurin. Da jikakken kayan nan har gari ya waye. Shi bai zo ba. Su kuma su sake ni in je gida suka ce sai shi ya zo.
To.
Sai shi mahaifin nawa ya zo. In gaya miki ya aka yi aka je shi ma aka gano shi.
Aka haɗo kan shi.
Aka haɗo kan mu, aka haɗo aka kawo shi. Aka ce to kai in muka ƙara ganin ka. Tun da an yi an yi ka bari, kun ce ku ba za ku rabu da junanku ba. To duk ranar da muka kuma ganin ku sai mun sa muku ido. Duk ranar da muka kuma ganin ku to wallahi tallahi in Allah ya yarda za mu ɗauki babban mataki da kai. Ni ma dai aka ja mun kunne aka mun faɗa je na dawo gida.
Ta, ba sauraro lokaci ya cin mana sai dai a shiri na gaba.